Duk matsala ta wato bara da sauran matsaloli duk Allah zai ɗauke ta. Haka daman Allah ya faɗa, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah Maɗaukakin sarki ya bawa ƙasanmu, wato ya wurarenmu, arziki wanda akwai tsarin da za a yi su daina bara. Nawa nawa suke adadin almajiran gaba ɗaya ma da suke? Idan aka tsaya aka yi tsari kamar yadda wasu ƙasashe suke yi na musulunci, a yi ƙoƙari a kafa kwamiti waɗanda za su zinga tafi da waɗannan al'amura. Akwai ƙasashen da ba su da arziki, rabin rabin arzikin Najeriya ba su da shi, amma ba sa bara, suna tafi da kuma rayuwarsu babu matsala. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A sunana Rabi Abdulkadir Yakasai, wanda yake ɗalibin ilimi. To, saƙon da muka shigo da shi guda ɗaya ne akan abin da ya shafi wato musulunci. Abin da ya wajabta wa duk musulmi ya yi shine zakka. Duk inda Allah ya ce a tsaye da sallah, zai ce a ba da zakka. Zakkan nan, a yanda musulunci ya tsara, ana karɓar ta daga mawadata a bayar da ita ga waɗanda suke mabuƙata. Gashi nan Allah ya gaya mana nau'o'in su guda takwas. Saboda haka wannan shine abin da musulunci ya fi wato ƙarfafawa, ya zamar da shi wajibi. Hamma ya ce in mutum bai bayar ba, ya halatta a karɓa ko da da yaƙi. To wannan shine. Amma abin da ya shafi revenue da wasu abubuwa, wannan abu ne wanda ya shafi zamani da duniya take tafiya a kai. Amma a musulunce abin da aka sani zakka. To abin da duk ya kawo cewa aka manta da lamarin zakka abu ɗaya ne, saboda ba ma gudanar da shari'ar musulunci, kitabu da sunna, irin yanda Allah ya ce. Shi yasa aka manta da ɓangaren zakka, aka ɗauko wani abu kishiyar zakkar ake amfani da shi. Mu muka ƙyalata mu, kuma wannan laifi ne, domin duk yanda Ƙur'ani ya gaya mana, duk inda aka ce a tsaye da sallah, za a ce a ba da zakka. To wannan shine kamata a ce mu a matsayinmu na musulmi mu fi bata wajabci, ita ce wajibinmu zakka. In dai za a ba da zakka, a yi tasarrufinta a yanda Allah ya ce a faɗa, nau'i takwas, to insha Allah duk matsala ta wato bara da sauran matsaloli duk Allah zai ɗauke ta. Haka daman Allah ya faɗa, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum.
Hakan na nufin kana ganin akwai tsarin da za a bi almajirai musamman arewacin Najeriya su daina bara kenan?
Ƙwarai kuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa ƙasanmu, wato ya wurarenmu, arziki wanda akwai tsarin da za a yi su daina bara. Nawa nawa suke adadin almajiran gaba ɗaya ma da suke? Idan aka tsaya aka yi tsari kamar yadda wasu ƙasashe suke yi na musulunci, kowanne nahiya za a san adadin almajiran da suke, adadin makarantar da suke. A kewaye da su akwai manoma, akwai 'yan kasuwa, akwai masu kiwo. Duk wanda ya fitar da haƙƙin Allah na zakka, a je a kai wa bayin Allah. Akwai tsari mai kyau wanda abincinsu ba sai sun yi bara ba, ba sun komai ba, za a dinga ba su abincin da za su ci da sutura da wurin kwanciya mai kyau da shauransu. Wannan akwai ƙasashe da dama da suke wannan wato ainihin a wannan lokaci.
Kana ganin hakan zai yi a Najeriya?
Zai yi a Najeriya idan hukuma ta yadda ta yi ruwa ta yi tsaki, za ta iya kafa abin, ta yi masa tsari a kowace al'umma, kowace unguwa da kowace local government. Akwai mutane masu gaskiya da amana. A yi ƙoƙari a kafa kwamiti waɗanda za su zinga tafi da waɗannan al'amura. Akwai ƙasashen da ba su da arziki, rabin rabin arzikin Najeriya ba su da shi, amma ba sa bara, suna tafi da kuma rayuwarsu babu matsala.
Gwamnatin za ta iya cewa ai babu kuɗi a hannunta.
Ita ba a buƙatar ta sa ko naira ɗaya. Akwai tsarin da za a iya yi in dai za ta tsaya ta kiyaye. Wallahi ba a buƙatar ta sa kuɗi. Kawai sawa za a yi masu kuɗi su fidda zakka. Mutane nawa ne muke da su manoma? Manomi idan ya zo an samu wannan almajiranka ba su fi guda 100 ba, wannan 200, wannan 500, a zo a kawo zakka. Mutanenmu manya-manyan manoma, buhunhuna nawa suke fitarwa? Masu kuɗi irin abin da suke fitarwa na kuɗi a kai musu, wanda suke fitar da na dabbobi a kai musu, a yi tsari.
Wacce take ƙarama a bata daidai gwargwado, mai yawa a ba su daidai. Wallahi in aka yi wannan tsarin za mu huce ba magana bara.